Kafin mu zauna, kafin mu shiga kuma dalilin sa za mu zauna, mene mai sauraro yake so. Mun samu sun bamu, akwai abin da muke da a Facebook, muna tura musu bamu percentage na program. Wani ya ce 80%, wani ya ce, to duk da muka samu below percentage na abin da muke tsammani a wajen su, ya suka ji program ɗin, to sai mu ce to why? To idan ran da kuma muka samu yabo daga wajen su 100%, sai mu ce to mene muka yi burge su din saboda mu ƙara. So this is the reason of doing all these things. Kafin nan mu shiga daga abin da kama daga musicals nasu da kuma interactive da tare da su masu sauraron din, da kuma salon segments da suke so muna kawo musu. So insha Allah, if za mu ci gaba da yin abubuwa makamancin wannan, ba za mu taɓa yin koma baya cikin abin da muke yi ba.
Kamar wani yana gaya mai, ya ce yadda wannan kai za mu shiga program, muna shiryawa ne yadda muke yin shi, ba wani mistake.
Okay, yana
muna bin segment segment.
Abun da ya burge ni sosai shine ni a program ɗin ne, ba wani program ne lokacin da ake fafatawa da sa wani waƙa a fafata.
Suna wani sabon shiri na ya fafata.
Ko?
Eh, a fafata ba. Shi ne burge ka kawai.
Kai, ya fasa mun kai.
Eh. So haka abun yake. So bisa abun nan da za a yi, kun gane? So haka.
Kuma haka gaskiya, tsakanin da Allah haka ne.
Wallahi,
akwai project da nake so.
An ba Isa.
Ko Khadija za ta Amma ga Anas mai cewa ne, wata kila, eh, za a ba Anas.
A ya. To haka ya A ya.
Waƙoƙi, sannan kar ku manta kuna kula da yanayi. Kun gane? Me yanayi? Idan ana hunturu, nemi waƙan kaɗai.